Wannan dai ita ce zanga-zanga da mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa sukan hito domin su nuna hushinsu da ɓacin ransu akan halin ko in kula da wannan gwamnati take yi wajen kashe al'umma da ɓarayin daji suke zuwa su suna cin karensu babu babbaka, babu wanda ya isa ya hana su, kuma babu wanda ya isa ya ce musu ƙala. Su kashe mutane, su ɗauki mutane, su kore wa mutane dukiyoyi. Ko a jiyan nan sun shiga wani gari a cikin gundumar Ɗan Ali a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, inda suka kashe mutum biyu da wasu wanda aka ji wa ciwuka, aƙalla za su kai mutum bakwai zuwa abin da ya wuce haka. So hakan ne ya sanya mutane gaba ɗaya na ƙaramar hukumar Ɗan Musa aka fito ana wannan zanga-zanga domin nuna wa gwamnati ɓacin rai na al'umma da ake ta kashe su ba tare da kawo ƙarshen wannan abu ba. A wannan kamar da kuka gani titi ne na wanda ya taso daga Kankara har zuwa Katsina, a tsakanin Ɗan Ali a Maraban Amarawa zuwa 'Yan Tumaki har zuwa nan a Ɗan Musa Junction, wanda hanya ta shiga Ɗan Musa kenan. Sannan wannan hanya ita ce ta wuce ta tafi har tashar Icce, ta wuce Marabar Safana zuwa Dutsen Ma. So a dai inda zanga-zanga ta fi a ainihin girmama shine tsakanin Marabar Ɗan Ali a zuwa Marabar Amarawa zuwa 'Yan Tumaki, kamar yadda kuke gani a haka. Gashi nan mutane, ɗimbin mutane sun fito suna nuna hushinsu daga wannan al'amari na 'yan fashin daji da suka addabi wannan yanki na Ɗan Ali, 'Yan Tumaki, Ɗan Musa da sauransu. A baya ga haka dai babu motocin da za su iya wucewa akan wannan hanya a yau, saboda gwamnati ta gani, ta ga mutane irin halin da suka shiga na halin ko in kula da ɓacin rai da suke nunawa akan wannan al'amari. Da fatan Allah ya kawo mu ƙarshen wannan ibtila'i, ya kawo mu ƙarshen wannan ta'addanci. A wannan zanga-zanga ce ke nan da aka haɗa daga ainihin ƙaramar hukumar Ɗan Musa, tun daga Maraban Ɗan Ali a junction, Ɗan Ali Junction kenan, ita ya taho a Maraban Amarawa, ma'ana Amarawa Junction, zuwa cikin garin 'Yan Tumaki, ya wuce ya je a Ɗan Musa Junction, ma'ana Maraban Ɗan Musa, hanyar daga 'Yan Tumaki za a ɗauka a je Ɗan Musa, zuwa ainihin kuma ya taho ya wuce tashar Ice. Daga nan dai har abin da ya kai kusa da za a ce Marabar Safana, akan wannan zanga-zanga akan abin da ya faru jiya na 'yan ta'adda. Kamar dai yadda kuke gani, a ɗimbin mutane ne suka taru, maza da mata, yara da manya, tsaihi da duk wanda ke iya tattakowa ya zo wannan gurin zanga-zanga don nuna hushinsu ga gwamnati da taƙin a ainihin ɗaukar mataki akan wannan abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ana ta kashe mutane haka nan ba gaira ba sabar, ɓarayi suna yadda suke so. Saboda haka ɗimbin mutane ga su nan sun fito suna nuna hushinsu a akan wannan ainihin zanga-zanga. Kamar yadda dai kuke gani, a wannan ita ce babban hanyar da ta taso daga Kankara zuwa Katsina. Kuma ga motoci nan, dukkanin motar da ta zo babu halin ta wuce saboda wannan zanga-zanga da aka shirya. Dole sai dai ta yi haƙuri su dakata har sai lokacin da Allah ya sanya hanya ta buɗe.